Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo a wannan darasi da muke gabatarwa na YouTube for Creators. Ma'ana YouTube ga waɗanda suke ƙirƙirar abubuwa na baiwawwaki kuma su samu kuɗi a cikin YouTube da wannan. To insha Allahu yau za mu yi bayani akan wani zaɓi mai matuƙar muhimmanci wanda ake cewa upload default. Me ake nufi da upload default? Shine idan aka ce upload, shine uploading na videos, tunda YouTube video ake ɗorawa. To akwai wasu zaɓuɓɓuka ko kuma mu ce settings waɗanda su dole ne kullum sai ka yi su idan za ka ɗora bidiyo. To shin ya za a ce kullum sai na wahalar da kaina? To idan ka zo upload default, idan ka saita su, ma'ana in dai ka saita su sau ɗaya, to ba za ka ƙara saita su ba. Kawai idan ka zo ɗora kowane bidiyo za ka gan su a sete yanda suke tun da ka saita su sau ɗaya. Don haka upload default wani zaɓi ne da za ka je ka saita muhimman bayanan da kake so bidiyon ka yana bayyana. Misali ɓangaren comment, misali ɓangaren shekaru, misali ɓangaroruwa da yawa waɗanda a yau za ka gan su, ka sani yanda ake ɗora bidiyo, hanyar da ta dace da kalar bidiyon da YouTube suke biyan sa kuɗi da yawa, da tsarurrukan da za ka sa ka ga YouTube sun karɓi bidiyon ka da muhimmanci, sun ɗora mata tallulluka da yawa kuma ka samu kuɗi da shi. Don haka ku kasance da mu har zuwa ƙarshen bidiyon nan don ku ga yanda tsarin wannan upload default yake.
Kamar yadda muka saba, ga shi nan mun buɗe Google Chrome ɗinmu. Bayan mun buɗe Google Chrome ɗinmu, za mu je mu danna waɗannan ‘yan madannai guda uku. Bayan mun danna su, za mu zo mu ja ƙasa, za mu je gun da aka rubuta desktop site. Ma'ana muna so mu maida Opera mu tana buɗewa kamar muna buɗe ta a kwamfuta. Saboda hakan ne zai taimaka mana wajen mu iya controlling ɗin channel ɗinmu ta cikin YouTube. Bayan mun maida shi tsarin kwamfuta, za mu zo mu shiga YouTube kamar yadda kuke gani. Bayan mun shiga YouTube, ga channel ɗinmu nan ta buɗe. Wannan shine fuskar YouTube ɗinmu kamar yadda kuke gani. Daga nan za mu je gun da email ɗinmu yake, wannan ɗan zagayen da yake ɓangaren dama a sama, za mu danna shi. Bayan mun danna, ga wata ‘yar ƙofa nan ta buɗe, za mu yi ƙasa, za mu zo gun da aka rubuta YouTube Studio Beta. Bayan ka danna YouTube Studio Beta, zai buɗe ma kamar haka. Wannan ita ce fuskar da za ta buɗe ma. Za ka zo can ƙasa a ɓangaren hagu, za ka ga wani ɗan alama kamar mutum yana gudu, sai ka danna wannan alamar. Bayan ka danna wannan alamar, zai kawo ma wannan ‘yar ƙofar, sai ka danna skip. Bayan ka danna skip, zai kawo ma wannan fuskar, ita ce asalin fuskar YouTube Creator ta asali. Kai tsaye a ɓangaren hagu kuna gani ga zaɓuka nan da yawa, su dashboard, su analysis da sauran makamantan haka. Za ka zo gun da aka rubuta channel. Bayan ka zo daidai gun da aka rubuta channel, za ka danna ta. Bayan ka danna ta, ga zaɓuɓɓuka nan sun buɗe kamar haka yadda kake gani. Sai ka zaɓi gun da aka rubuta upload default. Bayan ka zaɓa, wa'innan su ne zaɓuɓɓuka waɗanda ya kamata a ce ka cike wa bidiyon ka su, ba sai kullum in ka zo ɗora bidiyo ka cike su ba. Da fari na farko za ka ga an sa privacy. A wannan gun privacy ɗin, a gabansa za ka ga ɗan akwati na zaɓi, za ka zaɓi gun da aka rubuta public. Za ka zaɓi public, za ka gansu zaɓi guda uku, sai ka zaɓi public. Abu na biyu sai gun da aka sa category. Ga shi nan kamar yadda kuke gani, category. A gaban category in kuka duba, ga shi nan za ku ga ɗan akwati na zaɓuɓɓuka, za ka ga wa'innan me channel ɗinka take koyarwa. Za ka ga irin su education, science and technology, comedy, entertainment, sauran abubuwa dai. Sai ka zaɓi ina ka dosa. Idan ɓangaren comedy kake, gashi nan, in ɓangaren entertainment ne gashi nan, in influencer ne gashi nan. Duka kala-kala, za ka zaɓi wanda ranka yake so. Amma mu bari za mu zaɓi education a misali. Tunda kamar mu channel ɗinmu muna koyar da abubuwa ne, muna koyar da darussuka, don haka za mu zaɓe ta a matsayin education. Kuma za mu iya zaɓen channel ɗinmu a matsayin science and technology, tunda muna ɓangaren technology. Sai ɓangaren license, wannan ɓangaren license shine ɓangaren da ake cewa copyright. Idan ka ga dama za ka iya sa YouTube license, ma'ana me duk wani wanda ya ga bidiyon ka zai iya ɗauka ya ɗora shi a channel ɗinsa, baya da matsala. In ka ga dama kuma za ka yi zaɓi na biyu, create common, ma'ana me wannan naka ne, akwai copyright, duk wanda ya ɗauki wannan abun za ka iya kai ƙaransa gun YouTube, YouTube kuma su ɗau mataki a kansa. Don haka za ka iya sa wa bidiyon ka copyright, za ka iya barin sa free don kowa ya amfana. Abu na gaba sai abin da ake cewa title. Ga shi nan kamar yadda kuke ganin sa a rubuta title. Title wannan kada ka rubuta komai a ciki, saboda title kowane bidiyo da kalar title ɗinsa. Don haka za ka bar title, ma'ana duk lokacin da ka ɗora bidiyo sai ka cike, duk lokacin da ka ɗora bidiyo, saboda ba zai yiwu ka sa title guda ɗaya ba. Su kuma waɗannan cike-ciken da za mu yi yau gabaki ɗayansu, in ka cike su kullum in ka zo ɗora bidiyo kawai za su zauna ba tare da ka ƙara cike su ka sha wahala ba. Don haka shi kuma title, yanzu misali duk title ɗin da ka sa, wataƙila yau ka sa title akan WhatsApp, gobe kuma kana so ka sa akan Facebook.
Don haka kawai ka bar title ba rubutu, yanda kullum in ka zo kalar bidiyon, kalar title ɗin da za ka rubuta. Abu na gaba sai description. Description ma kowane bidiyo da kalar description ɗinsa, amma akwai wasu rubututtuka da ake wanda su automatic ya kamata a ce koyaushe akwai su, za ka iya rubuta su. Su ne me? Kamar irin kalmomin godiya da kuma ka tuna wa mutane su yi subscribe, sannan za ka iya sa musu link ɗin channel ɗinka kamar yadda kuke gani. Misali, za ka iya cewa mun gode da ziyartar channel ɗinmu, muna roƙonku da ku danna mana subscribe, sai ka ajiye link ɗin channel ɗinka. Sannan a ƙasa akwai irin su hashtag da ake sawa, wa'inda abin da ake cewa hashtag shine za ka yi hash sai ka ɗan rubuta wata kalma wanda kake tunanin mutanen ku suna yawan searching ɗinta a YouTube. Misali, ka san yanzu mutanenmu suna searching Hausa film, comedy, Indian Hausa, kawai sai ka ɗan yi hashtag ɗin wa'innan abubuwan. Irin 'yan comedy da 'yan sauran abubuwa makamantan haka. To duk za ka yi duk wannan hashtag ɗin, za ka yi shi lokaci guda sai ka ajiye shi a description. Yanda ba zai yi duk bidiyo in ka zo sai ka yi ta hashtag kana ku yi liking ɗinmu da sauransu, ai wannan zai baka wahala. Don haka a description za ka zuba duk wa'innan abubuwan gabaki ɗaya. Sai kuma abu na gaba shine tags. Abin da ake cewa tags shine wasu kalmomi wanda in ka ga dama za ka iya sa su, in ka ga dama kuma shi ma za ka iya barin sa, duk bidiyo sai ka samar wanda kake so. Shine za ka zaɓi wasu ‘yan kalmomi waɗanda bidiyon ka ya ta'allaka da su. Don haka shi tags bai kamata shi ma ka sa shi ba, saboda duk bidiyo akwai kalar tag ɗin da yake buƙata. Misali, yanzu idan ka yi bidiyo akan comedy, kaga za ka sa irin comedy, entertainment, haka dai ‘yan kalmomi ka yi tagging ɗinsu waɗanda ma'ana duk kalmomin da ka san suna da alaƙa da bidiyon ka, sannan kuma in mutum ya yi searching ɗinsu za a nuna mar bidiyon ka. Don haka za ka yi tagging ɗinsu. To don haka misali yanzu idan na ɗora bidiyo akan Facebook, kaga zan yi tag misali Facebook, how to hack Facebook, Facebook kaza, duk wata kalma da take da alaƙa da Facebook zan yi tag ɗinta. Yanda mutum duk abin da ya searching na Facebook za a kawo mar bidiyo na a recommended. To shine. Don haka tag ya danganta, misali bidiyon yau akan WhatsApp ne, gobe akan Facebook ne, jibi comedy ne, gata blogging ne. To don haka yana buƙatar tag ka bar shi free, duk bidiyo sai ka mar tag yanda ranka. Sai abu na gaba, comment and rating. Na farko comment, kamar yadda kuke gani ga alamar tick nan a gabansa. Ita wannan alamar tick idan ka sa ta, ma'ana ka ba wa mutane dama suna comment a bidiyon ka. Kuma wannan yana da kyau saboda idan ka bar damar yin comment, hakan zai sa kana jin ra'ayoyin mutane da kuma tambayoyi da yadda za ka na samu kuna tattaunawa da masu kallon bidiyoyinka. Don haka a shawarata ina ganin ka bar comment yana yi. Sai bayan ka zaɓi comment, in ka zaɓi mutane suna comment, a gaba za ka ga wani ɗan akwati gashi nan kamar yadda kuke gani. A wannan ɗan akwatin za ka ga zaɓuɓɓuka nan guda uku idan ka buɗe. To wa'innan zaɓuɓɓuka guda uku, na farko yana nufin kowane kalar comment aka yi kawai zai bayyana a gun comment. Wannan kuma gaskiya kuskure ne, zai cutar da channel ɗinka saboda akwai waɗanda suke comment na cin mutunci, akwai wanda suke comment na zagin jama'a, akwai wanda suke waye. To don haka zaɓin farko bai ba. Sannan zaɓi na uku shi kuma a rufe kowane kalar comment har sai ka duba shi da kanka sannan ka ba shi damar ya bayyana. Wannan shi kuma akwai wahala saboda ba zai a ce duk comment sai ka yi review ɗinsa ka yi posting ɗinsa ba. Zaɓin da ya kamata ka ɗauka shine zaɓin tsakiya. Zaɓin tsakiya shine me? Shine duk comment ɗin da YouTube suka ga alamar kamar akwai alamar tambaya akan comment ɗin, to su ajiye shi a ɓangaren review, in ka duba shi daga baya sai ka ba shi damar ya fita. Idan ba na cin mutunci ba ne ko kuma ka ga ka yadda ya fita sai ya fita, in ko baka yadda ya fita ba sai ka bar shi a inda yake kamar yadda aka yi locking ɗinsa. To wannan zaɓin na uku ya fi. Duk comment da aka yi shi mai kyau kawai YouTube za su bar shi ya fita. Duk wanda suke zargin sa za su kulle shi su jira sai ka zo ka duba da kanka, idan ya yi sai ka buɗe shi, idan bai ba kuma sai ka bar shi a kulle. Sai rating, ɓangaren rating kuma za ka bar shi, in ka ga dama ka buɗe shi, in ka ga dama ka rufe shi, saboda wannan za ka ba wa masu kallon ka damar suna ganin abubuwan da yake faruwa a channel ɗinka na irin bidiyon da suke kallo da sauran abubuwa. Sai monetization. Monetization shine ɓangaren yanda za ka bar channel ɗinka, misali YouTube suna sama talla don su biya ka. Wannan kai tsaye za ka samar alamar good. Sai abu na gaba, ad format. Ad format gashi nan kowanne kala kamar tick kamar tick banda guda ɗaya, shine wanda aka rubuta non-skippable video ads. Wannan ka cire mar tick saboda wannan yana nufin cewa me? Tallan da mutum bai isa ya skipping ɗinsa ba. Yanzu idan mutum yana kallon bidiyon ka, idan YouTube suka sa mar talla to bai isa ya skipping ba. Hakan zai sa mutane suna jin haushi suna fita daga channel ɗinka su daina ma kallon bidiyon ka. Don haka wannan tallan ka cire shi, ka ce wa YouTube baka son irin tallullukan nan. Sauran tallullukan kuma duka musu good, baka da matsala. Sai gun da aka sa ad break, Shi ma za ka sa mar alamar good. Sai gun da aka sa video language, a nan za ka zaɓi yaren da kake bidiyo da shi. Misali, kamar ni yanzu duka bidiyoyina ina yin su ne da yaren Hausa, don haka zan zaɓi Hausa a matsayin video language. Sai gun da aka sa community contribution, wannan wajen waje ne da ake translation, don haka za ka ba wa mutane dama, za ka bar shi a buɗe yadda mutum in yana so zai iya zaɓar translation na English don YouTube su mata translation ɗin abin da kake faɗa zuwa yaren Turanci, misali idan baya jin yaren Hausa ko kuma Larabci ko kuma wasu yaruka na duniya baki ɗaya. Abu na gaba sai caption certification. Shi wannan caption certification, abin da ake nufi, gashi nan a gabansa kamar yadda kuke gani an rubuta select one. A ka'ida bai kamata ka zaɓi komai ba, amma idan kana so za ka iya zaɓa. Abin da ake zaɓa a nan shine za ka zaɓi wani caption, shine kamar wani bayani haka wanda kake so ka yi wa YouTube. Misali, wannan bidiyon naka baka so ya bayyana a America ko baka so ya bayyana a kaza, ko kuma dai ka faɗa wa YouTube cewa wannan bidiyon naka yana tare da wani abu na siyasa ko wani abu makamancin haka da waye da waye. Wanda kai kuma daman a matsayinka na mutum ɗan adam haka adi, ba hukuma ba, ba waye ba, duk bidiyoyinka kawai sun shafi ƴan uwanka ne talakawa da za su kalla su wannan. Da haka baka da buƙatar ka shiga harkokin siyasa ka ce bidiyon ka baka so ya bayyana a America ko kuma a sa shi a gidan tibin America ko wani abu makamancin haka. Wannan manyan channels ne irin wanda suka bunƙasa, irin kamar su BBC, irin kamar su Al Jazeera da waye, za su iya yin bidiyo su ɗora shi a YouTube su ce ba su yarda YouTube ko kuma ba su yarda a ɗauki bidiyon a sa shi a ɗaya daga cikin gidan tibin America ko kuma gidan tsaron America su gani ko waye, don haka ko kuma duk wata ƙasa ma dai. Don haka wannan kai ba ruwanka da shi a matsayinka na wanda kake bidiyoyinka da sauran abubuwa makamantan haka. Sai video statistic. Shi kuma video statistic shine abin da ya shafi kamar zaka iya barin sa a rufe, zaka iya barin sa a buɗe. Ma'ana duk wanda ya ziyarci channel ɗinka ko kuma duk wanda ya zo yana kallon bidiyon ka ya ga mutum nawa ne suka kalli bidiyon, like nawa ne, comment nawa ne. Wannan kuma ya kamata a ce ka bar shi a buɗe, kamar tick, saboda hakan zai taimaka. Misali, yanzu idan mutum ya zo ya searching ɗin bidiyo, sai aka kawo mar bidiyoyi kala biyu, sai ya ga naka an kalla da yawa akwai like da yawa, na ɗayan kuma an kalla kaɗan akwai like kaɗan, ka kai tsaye zai zaɓi naka saboda ya fahimci cewa naka mutane sun fi kalla, kamar naka ya fi fa'ida. Don haka ka bar mutane, ka bar video statistic ɗinka a buɗe yadda mutane za su na gane sau nawa aka kalla don suna duba rating, saboda wasu ba sa kallon bidiyo ma sai sun duba comment. Idan suka ga comment ɗin da mutane suke akan bidiyon ka na godiya da waye, hakan zai ba su ƙarfin gwiwa su je su kalli bidiyon ka ko kuma su yarda da channel ɗinka. Don haka ni a shawarata za ka iya barin video statistic ɗinka a buɗe. Bayan ka gama saita video statistic, za ka yi sama ka je can a gefen dama, gashi nan za ka ga gun da aka rubuta save, kawai sai ka danna saving. Kana danna saving, shikenan, wa'annan bayanan sun hau kan YouTube channel ɗinka. Yanzu duk bidiyon da za ka ɗora, wa'annan bayanan za su hau kansa su zauna. Sai dai kuma misali duk bidiyo in ka zo ɗora shi, akwai damar duk wani bayani da kake so za ka iya gyara. Misali, idan ka sa channel ɗinka ta education ce, sai wata ran kawai ka ɗan yi bidiyo na comedy haka na nishaɗi. To kaga wannan bidiyon ba education ba ne. Don haka a yayin ɗora bidiyon za ka iya canja mar category ɗinsa, shi bidiyon ba wai channel ɗin ba. Ka sa mar comedy idan kana so, wanda idan mun zo bidiyon yanda ake ɗora bidiyo a YouTube channel duk za mu ga wannan. Mun gode, wannan shine ƙarshen bidiyon.